Ki bar ni dan Allah da ban faɗi ko na ji sanyi a raina.
To a rana ɗaya za a ɗaura?
Kar kashe mun kasu.
Hassan Makeup ya fashe da kuka kan bidiyon Asmi Wakili tsirara. G-Fresh zai angwance da 'yar TikTok Bilkisu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup ya fashe da kuka, inda aka gan shi yana tiƙan kuka a faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok kan wani faifan bidiyo da ya ɓulla ko kuma aka bankaɗo na mutuniyarsa Asmi Wakili. A halin yanzu dai shi Hassan Makeup bai bayyana cewa Asmi Wakili ba ne, sai dai a maganganun da ya yi ya bayyana cewa wannan fa babu ruwanta, ita waƙa kawai take yi da sauransu, ba ta maganganu. Wanda hakan ne yasa a comment section ɗinsa aka dinga cewa lalle Asmi Wakili ce, domin kuwa wani ya bugi ƙirji ya ce lalle ya ga bidiyon nata. To wannan sabon bala'i da ya ɓallo na bayyana tsiraicin jama'a, Ubangiji Allah kawo mana ƙarshen sa a masana'antar TikTok. To masu sauraro, ba tare da cika ku da surutu ba, ga bidiyon yadda Hassan Makeup ya tiƙi kuka, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wayo Allah. Wallahi TikTok zan wasa. TikTok zan wasa saboda abin yayi yawa. Dan Allah ku bar ni. Ki bar ni dan Allah da ban faɗi ko na ji sanyi a raina. Kam dan Allah dan annabi ku saki wannan bidiyon, dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi ku ruwa mata asiri yanda Allah ruwa muku asiri, dan Allah dan annabi ku ruwa mata asiri. Wayo Allah. Gwanda in wasu TikTok akan wannan turo turo, ni ku bar turo ma ban na su, hankali na ya tashi ga baki ɗaya yanzu. Bai wa Allah, ni take cewa wannan, ni take cewa dan Allah na mana tawada a TikTok ni wannan ban da waƙa ban gama abin da take wannan ko magana ban taɓa jin labarin an ce ta zan saki bidiyon ta ita ma. Wayo Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwanda in sauya layi da a rinka turo mu a rinka min turo turo, gwanda in sauya layi a rinka. Wayo Allah. Wace muku ni mai tura badala ne ake cewa ko menene? Dan Allah dan annabi ku ruwa mata asiri. Wayo Allah rayuwa. Dan Allah ku bar nan haɗi ko na shi sanyi sanyi, abin ne ba daɗi. Kai. Dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi matan wannan, dan Allah dan annabi kuwa Allah kuwa annabi kuwa kanku sutura, dan Allah dan annabi kuwa kanku asiri. La ilaha illallah. Hallo yanzu an sake turo mu bidiyo, dan Allah dan annabi ma Allah dan Allah bar turo mu irin wannan bidiyo kan ban na so wallahi. Yanzu gashi ka baki ɗaya kun kashe min jikina, duk wanda ya gane a yanda ya sani ya sare na rami. Wannan bidiyon sai aka turo mu tun da bare sai nake kallo, wallahi ne hawaye. Dan Allah dan annabi bar turo mu irin wannan bidiyon, wallahi ban na so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hallo a cikin wanda muke mutunci, hallo an saki bidiyon wata, la ilaha illallah. Wayo Allah, wayo na mutu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku dan Allah dan ku rinka sitar jikin ku akan kuɗin da bai kai bai kawo, ku rinka tura jikin ku ana turo mutane bidiyo kan ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ni dai ban ji ba daɗi, na rantsi da girman Allah, wallahi wallahi ban ji ba daɗi. Ƙawata, ki haƙuri, na sare watan ki da kuma har loke ma zai. Allah ya isa, Allah ban yi niyyar dariya ba. Ai wanda suka yi dariya sai a hankali. An zai lura ki leƙa ido na ki gani tun shi nake kuka. Ni a duniya ban na so a cimma mutum mutunci, to ballantana irin wani abin ai bai kamata ba, gaskiya bai kamata ba irin wani abin wallahi. Kuma ni mai turu turu wannan wallahi na san shi, na rantsi da Allah na san shi, na san shi farin sani. San da na mishi a kaɗan an kai shekara 3, abokina ne. Mutum da ke ban taɓa ganin shi fuska da fuska, ban taɓa ba ganin shi. Layi layi layi, ban san ba abin da kuke ce ma layi, sai huɗu miki layi ɗa 100. Idan kun ga sai a hankali, sai a hankali, sai a hankali. Allah ubangiji ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Amma wani abu ba shi daɗi wallahi wallahi. Ni gaskiya ban na so wanda muke mutunci a cikin wani abubuwa an turo mu. Ina kallo da aka turo ma ne sauƙi na goge, dan saboda kawai wani ma ya ce mana mutunci ce, dan Allah na turo mishi in turo shi, ina kallo ne sauƙi na goge. Amma gaskiya na shawara da shi, dan Allah dan annabi ya ruwa mana asiri, dan Allah ya yi haƙuri, dan Allah da annabi. Allah sarki, Allah sarki. Hafsa ta yi sanyi kare. Hafsa kake damu. A gurin na wasu naki wallahi ba komi ba ne ba Hafsa, wallahi a gurin na wasu naki ba komi ba ne ba Hafsa, ki haƙuri. Bidiyon ki kai wata 2 da aka turo min na gogi, ashe Allah sarki sai ya huddo su da ce sai ya huddo kin sai ya huddo. Dan Allah ran Hafsa ku rinka kiyayewa, Allah ubangiji ya kiyaye duk wanda ya gwana bidiyon na sa Hafsa, inda bai ce ba Allah shirya Allah kiyaye, bai ɗauko hoton sa Hafsa iya zagin su ko rinka jin daɗi. Dan Allah dan Annabi Hafsa ki haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafsa Allah kiyaye, Allah kiyaye, na janjanta miki, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Wallahi wallahi dan na wasu aka huddo na wasu in kuka ga wani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A gurin Hafsa wallahi tsinin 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 kin wannan ne da nake yi a gurin Hafsa.
Wayyo Allah, na matan ruwan na wanda suka kulla soyayya da wannan kamtsin da na kayya, wayyo wani masiwar da za
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine G-Fresh fa zai angwance da wata 'yar TikTok, Bilkisu. G-Fresh Kano State Material, tun bayan rabuwansa da Sadiya Haruna da kuma Baby Nice, ba a sake ganinsa da wata budurwa ba ko kuma mata. Sai a halin yanzu da aka gansu tare da Bilkisu Badejo. Wata fitacciyar 'yar TikTok Bilkisu Badejo dai an santa fitacciya ce, sannan kuma ba ta ragawa kowa a TikTok, wanda a halin yanzu ake yawan ganin su tare da G-Fresh Kano State Material suna soyewa a cikin mota, babu hotel-hotel ɗin da ba sa zagawa. To sai dai a halin yanzu fa jama'a da dama sun fara sharhi kan cewa G-Fresh ƙarya yake mata, zai ci moriyar ganga ne ya yasar kuma ya gudu ba tare da ya aure ta ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku yadda abun ya kasance. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Yau, daga yau duk inda kuka ga yarinyar nan mata aure ce. Wannan yarinya akan doka take. Duk inda kuka ganta mata aure ce.
Ba ɗaura.
To ba ɗaura ba, dole a ranar ɗaya ke ɗaura aure ne?
Kaga ba ni sadakin kawai aure.
Listen, kai jama'a, wankan Juma'a kenan. Ba zancen wasa ba. Ba zancen wasa ba, duk inda kuka ganta kusan mata aure ce. Shine kawai maganar da nake son faɗa.
Ke to ai ba ɗaura ba.
To a ranar ɗaya za a ɗaura?
Kar kashe mun kasu.
To, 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 to. G-Fresh, kai fa makareci ne fa. Ka zo kana mata ƙarya wai zaka aure ta. Ƙarshe kai mata marke ne ka ware. Kai bari ka ji in gaya ma, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba za ka auri Bili ba. Idan ka auri Bili, ka Allah ma abin da nake nema duniya ga laira. Wallahi wallahi ba za ku iya auren juna kai da Bili ba. Ita ba za ta aure ka ba, kai ba za ka aure ta ba. Amma mutane ku yanke mana hukunci, bari ku ji abin da suke faɗa. A barka da ku bari ku ji abin da suke faɗa domin ku tabbatar ma idan Bili za ta iya auren G-Fresh, ku sa mana Bili a comment section. Idan kuma G-Fresh zai iya auren Bili, ku sa mana G-Fresh a comment section. Za mu ga a cikin ku waye zai auri wani kuma wane ne fa wani masoya. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, Bili ba za ki iya auren G-Fresh ba, kuma G-Fresh ba zai iya auren Bili ba. Kai dan barke ba zai aure dan barke ba. Kai wanda ya fita ba zai aure fitacce ba. Bari ku dinga muku, sai dai ta auri Timi ta aura, dai ta aura. Kai ma ka zai ka auri Timi ya ka aura. Amma ga ku ji abin da suke cewa.
Daga yau duk inda kuka ga yarinyar nan mata aure ce. Wannan yarinya akan doka take. Duk inda kuka ganta mata aure ce.
Ba ɗaura.
To ba ɗaura ba, dole a ranar ɗaya ke ɗaura aure ne?
Kaga ba ni sadakin kawai aure.
Listen, kai jama'a, wankan Juma'a kenan. Ba zancen wasa ba. Ba zancen wasa ba, duk inda kuka ganta kusan mata aure ce. Shine kawai maganar da nake son faɗa.
Ke to ai ba ɗaura ba.
To a ranar ɗaya za a ɗaura?
Kar kashe mun kasu.
Ce a gari, musamman G Fresh Al'amin ɗan iska. Baka san
Musamman G Fresh Alamin ɗan iska, kada ka sake mahaɗi da kai ɗan jarida. Zan yi ƙasa-ƙasa da kai ɗan jarida. Ɗan jarida, yanzu na dawo daga training, ka gani? Daga training na dawo. Ɗan jarida, kutumar maka ɗan jarida, kutumar maka. Kai jama'a, ba wasa nake da Allah. Shi hanyar samun followers ɗin shi kenan da kuka ga yana wannan soki burutsun banzan. Shi ma hanyar shi kenan, amma ba wanda zai iya wa ɗan adam. Saboda haka ku yi following ɗin ɗan jarida. Saboda shi haka ne, shi ɗan jarida a haka rayuwar shi take yi. A haka yake haɗa yan followers ɗin shi, ku yi following ɗin shi. Yauwa, ku yi following ɗin ɗan jarida jama'a, godiya muke. San ba a following ɗin mutum zai rasa na miyar taushe. So ku yi following ɗin ɗan jarida, shi ma ya samu miyar gidansa ta yi ja me faru.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai da cewa Hassan Makeup ya fashe da kuka kan bidiyon Asma Wakili tsirara, inda a halin yanzu bidiyoyi suke ta trending bayan na Asma Wakili ma an bankaɗo na mutane da dama, inda a halin yanzu dai abubuwa suka rincaɓe. Hassan Makeup dai abin da ya sa ya kuka shine ya bayyana cewa lallai Asma Wakili uwar ɗakinsa ce, amma kuma bai bayyana suna ba, sai dai mu ma mun ji talatalan abun a comment section ɗin Hassan Makeup, inda Hassan Makeup kuma bai musa abin da 'yan comment section suke ta faɗa ba. Kana kuma kun ji cewa G-Fresh zai angwance da 'yar TikTok Bilkisu Badejo, inda a halin yanzu suke shirye-shiryen aure.
Sai dai kuma ƙawayensu da kuma abokanansu na 'yan TikTok sun ce lalle ƙarya G-Fresh yake, ba zai iya auren ta ba. Zai ci moriyar ganga ne ya yasar ya gudu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.